Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa buƙatar ginawa mataimakin shugaban Najeriya sabon gida ya tayar da ƙura. Lauyoyin Arewa 200 sun lashe takobin taimakawa gwamnan Kano a kotun koli. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, COP28 ya tara kuɗaɗe don yaƙi da cututtukan da ka iya tsananta saboda sauyin yanayi. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, ɗan ƙwallon Kano Pillars ya zazzaga ƙwallaye 5 a ragar Gombe United. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Buƙatar ginawa mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima sabon gida na ci gaba da tayar da ƙura a ƙasar. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ne ya buƙaci majalisar dattawan ƙasar ta amince da ginawa mataimakin shugaban ƙasar sabon gida wanda ake sa ran za a kashe kuɗi har naira biliyan 15. Ƙungiyoyin masu rajin tabbatar da mulkin adalci da gaskiya na daga cikin waɗanda suka yi kira ga majalisar dattawan ƙasar akan taƙi amincewa da buƙatar ministan birnin tarayya. Wata wasiƙar da ƙungiyoyin suka aika wa shugaban majalisar dattawan Godswill Akpabio ta yi kira ya soke wannan buƙatar a cikin kasafin kuɗin da ke gaban majalisar, don kuwa ya saɓa wa tanadin mulkin adalci. Ƙungiyoyin dai sun buƙaci shugaban majalisar dattawan da ya yi amfani da ƙarfin ikon da mulkin ƙasa ya bashi na sa ido da bibiyar ayyukan gwamnati wajen tabbatar da wannan buƙatar bata kai ga nasara ba. Nyesom Wike ya gabatar da buƙatar gina sabon gida ga mataimakin shugaban Najeriya ne a lokacin da ya bayyana a gaban majalisar wakilai don kare kasafin kuɗin birnin tarayya, inda ya ce tun a shekarar 2010 majalisar zartarwar Najeriya ta amince da yin aiki da a wato kan kuɗi naira biliyan 7, amma daga baya aka yi watsi da aikin. A yanzu haka Nyesom Wike ya sha alwashin gudanar da wannan aikin, kuma ya shaida wa majalisar cewa a wannan karan 'yan kwangila za su yi wannan aikin ne a kan kuɗi naira biliyan 15. Gwamnatin Najeriya ta ce wakilai 1,411 da suka halarci taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya COP28 da ke gudana a Dubai ba dukkaninsu ne gwamnatin ƙasar ta ɗauki nauyi ba, domin akwai 'yan ƙungiyoyin fararen hula da 'yan kasuwa da sauran masu ruwa da tsaki da ke taka muhimmiyar rawa a ɓangaren da suka halarci taron daga ƙasar. Mai taimakawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wajen hulɗa da kafafen yaɗa labarai, Temitope Ajayi ne ya bayyana haka a cikin sanarwar martanin da ya fitar a ranar Lahadi. Sai dai hadimin shugaban ƙasar bai bayyana yawan adadin waɗanda gwamnatin Najeriya ta ɗauki nauyinsu ba don halartar taron, duk da cewa ana zargin kimanin mutane 600 ne gwamnati ta ɗauki nauyinsu. Da dama daga cikin 'yan ƙasar na sukar yawan wakilan Najeriya a taron, wanda ya sanya ta zama ƙasa na uku a duniya wajen yawan waɗanda suka halarci taron na COP28, duk kuwa da ƙalubalen tattalin arzikin da miliyoyin 'yan Najeriya ke fuskanta saboda tsare-tsaren gwamnati. Taron na COP28 dai shine karo na 28 da ke gudana a Dubai, ya kuma samu halartar mutane 97,000 daga ƙasashe sama da 100 a faɗin duniya. Najeriya ta ce za ta ci gaba da ƙoƙarinta na tattaunawa da gwamnatin sojin Nijar don ganin an sako hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da aka yi wa juyin mulki a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata.
Ministan harkokin wato ƙasashen wajen Najeriya Yusuf Tuggar ne ya bayyana haka a Dubai, inda ya musanta zargin da wasu ke yi na cewa wasu ne daga waje ke zuga Najeriya wajen ɗaukar mataki kan makwabciyar ta Nijar. Ministan ya ce babu wani rikici tsakanin Najeriya da Nijar, domin kuwa al'ummar ƙasashen biyu 'yan uwan juna ne. Ya ce a koda yaushe Najeriya na tare da masu gaskiya da kuma fafutukar tabbatar da cin gashin kai, har ma ya ba da misali da irin rawar da ƙasar ke takawa a Afirka ta Kudu, Zimbabwe, Angola da kuma Mozambique. Najeriya ce dai kan gaba wajen ganin sojojin da suka gudanar da juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun ba da shiga hambararren shugaban ƙasar. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi wato gwanjon jirgin shugaban ƙasa, inda take neman masu sha'awar saya su zo su taya. Tuni dai gwamnati ta fitar da sanarwar neman mai sayan jirgin mai suna Falcon 900B mai lamba NAF 961, ɗaya daga cikin jiragen shugaban ƙasa da ke ƙarƙashin kulawar rundunar sojin sama ta Najeriya. Tallar gwanjon jirgin shugaban ƙasar dai ta buƙaci masu sha'awar saya su miƙa takardunsu na tayin jirgin kafin ranar 24 ga watan Disamba nan da muke ciki. A halin yanzu jirgin alfarman mai ɗaukar fasinjoji 16 da kujerun matuƙa uku na nan a rumfa mai lamba 3 da 7 EAG a filin jirgi na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja domin masu son saya su je su tantance su taya. Sanarwar neman mai sayan jirgin, wanda Air Commodore Ike Gabwak ya sanya wa hannu a madadin babban hafsin rundunar sojin sama ta Najeriya, ta ce wajibi ne ta yi ta wato tayin da masu neman sayan jirgin za su yi ya kasance a dalar Amurka. Za kuma su iya miƙa buƙatar su ta intanet ko hannu da hannu ga kwamitin cefanar da jirage mai wato suna Falcon 900B mai lamba NAF 961 da ke helkwatar rundunar sojin sama ta Najeriya kafin ranar 24 ga watan nan. Lauyoyin sa kai kimanin 200 daga jihohin Arewa 19 ne suka ƙudiri aniyar taimakawa gwamnan Kano Abba Yusuf Kabir na jihar Kano domin samun nasara a ƙarar da ya ɗaukaka zuwa kotun koli kan shari'ar zaɓen jihar. Lauyoyin sun bayyana haka ne a ranar Lahadi a lokacin da suke tattaunawa da manema labarai a Kaduna a ƙarƙashin ƙungiyar Abba Kabir Yusuf Volunteer Lawyers Forum for the 19 Northern State and Abuja. Mai magana da yawun lauyoyin Yusuf Ibrahim ya bayyana goyon bayansu ga Abba, ya kuma bayyana cewa hukuncin kotun ɗaukaka ƙara ta yanke na tabbatarwa da APC nasara rashin adalci ne. Lauyoyin sun buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da kotun koli kada su bari a yi wa dimokuraɗiyya kisan mummuki a Najeriya ko mayar da ƙasar mai tsarin mulki wato jam'iyya ɗaya. Sun kuma yi kira ga kotun koli da ta bijirewa duk wani katsalandan daga wasu domin kare martaban ɓangaren shari'a da kuma tabbatar da doka da oda. Da suke nuna damuwarsu kan 'yancin cin gashin kai game da ɓangaren shari'a a Najeriya. Ƙungiyar lauyoyin ta ce dole ne a bi doka don tabbatar da ƙuri'an kowane ɗan Najeriya a lokacin zaɓe. Ta ɓangaren labarin ƙetare kuwa, taron sauyin yanayi na COP28 da ke gudana a birnin Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa ya samar da dalar Amurka 777 domin yaƙi da wasu cututtuka da ka iya tsananta a daidai lokacin da ɗumamar yanayi ke tsananta. A cikin wata sanarwar da ya fitar, shugaban taron na COP28 Sultan Ahmad Aljabir ya ce abubuwan da suka ta'allaka da sauyin yanayi sun zama wata gagarumin barazana da lafiyar bil'adama a ƙarni na 21. Daga cikin waɗanda suka yi alkawarin bayar da kuɗaɗen yaƙi da cututtukan da ake wato addabar wasu yankuna, har da daular Larabawa wadda ta ba da dala miliyan 100 da kuma gidauniyar Bill and Melinda Gates da ita ma ta ba da dala miliyan 100. Sauran ƙasashen sun hada da Jamus da Belgium da kuma hukumar raya ƙasashe masu tasowa ta Amurka. Wannan na zuwa ne bayan Bankin Duniya ya ƙaddamar da wani shiri na neman tallafin kuɗi da ɓangaren kiwon lafiyar al'umma a ƙasashe masu tasowa, inda matsalar sauyin yanayi ke barazana wajen ta'azzara a kan cututtuka. Ana fargaban cututtukan ka iya tsananta saboda ɗumamar yanayi, ƙari Wato ƙari kan barazana da sauyin yanayi ke yi wa matsalar tamowa da malaria da amai da gudawa da kuma matsanancin zafi. Ana dai iya magance cututtukan da ke addabar wani yankin cikin sauƙi, kamar wato kamar makantar rafi da kuma cutar yawan barci da ke yaɗuwa a nahiyar Afirka, kuma ana fargaban wannan cututtukan ka iya tsananta saboda ɗumamar yanayi. To a fagen labaran wasanni kuwa, ɗan wasan Kano Pillars Yusuf Abdullahi a ranar Lahadi ya zazzaga kwallaye biyar a ragar ƙungiyar Gombe United a wasan gasar Premier Najeriya. Wasan na 11 a jerin wasannin gasa ta 2023 da 2024 da aka buga a filin wasa na Pantami Township da ke jihar Gombe. Kano Pillars ta lallasa ƙungiyar da ci 5-2, inda Abdullahi ɗan shekara 18 ya zura dukkan kwallaye biyar a raga. Yayin tattaunawa da manema labarai jin kaɗan bayan kammala wasan, mai koyar da 'yan wasan Kano Pillars Abdullahi Mai Kaba ya bayyana sakamakon wasan a matsayin mai armashi da burgewa. Mai Kaba ya ce yayi wato yayi matuƙar farin ciki da yanda ɗaya daga cikin matasan 'yan wasan ya zira kwallaye biyar bayan ƙoƙarin da ya yi na zira kwallaye a wasannin da suka gabata. Sai dai mai koyar da 'yan wasan ƙungiyar Gombe United Muhammad Baba Ganaru ya ƙi amincewa da buƙatar tattaunawa da 'yan jarida, inda yake tambayar me ake so ya ce game da sakamakon wasan. To kuma da wannan rahotanni na wasanni muka zo ƙarshen labarin namu a yau, amma kafin yi salama da kuka da kumanta, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryen mu a kafafen sada zumuntan mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, sai kuma wanda ya sada da ku wato Awal GSM. Ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa ƙara sai ni lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.